Ga kotun ICC tsohon shugaban ƙasar Sudan Umar Ahmad al-Bashir. Gwamnatin Sudan ta ce za ta miƙa tsohon shugaban ƙasar Umar Ahmad al-Bashir ga kotun hukunta laifuka da yaƙi ta duniya, wato International Criminal Court. Ministan harkokin wajen ƙasar Maryam Al-Mahdi, wanda ya tabbatar da hakan ranar Laraba, ya ƙara da cewa za a gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar ne tare da jami'an gwamnatinsa bisa rikicin da ya faru a yankin Darfur. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ambato Mahadi yana cewa Majalisar Ministoci ta yanke shawarar miƙa jami'an gwamnatin da kotun ICC ta nemi a miƙa mata ruwa a jallo. Bashir, wanda ya kwashe fiye da shekara 30 yana mulkin ƙasar amma aka hamɓarar da shi a shekara ta 2020 ko kuma shekara ta 2019, yana fuskantar zarge-zargen laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da cin hanci da sauran laifuffuka, wanda yake ICC ta ce ba za ta amince wannan al'amari ba. To Allah ya samu dace. Har ka manta ka danna mana subscribe. A ƙarshe, kana ganin hakan ya dace a miƙa Ahmad Albashir ga kotun duniya? Wasu na ganin ba za a masa adalci ba saboda addininsa da kuma wasu matsaloli da suka shafi ƙasar. Kar ka manta a ƙarshe ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.